Alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da manya-manyan makwabtana da masu gidana irin su Alhaji Mai Akwai Jaredi da sauran manya-manyan mutane baki da suka zo, ina yi muku barka da zuwa, ina yi muku sallama ta addinin Musulunci. Na ji daɗin ansa wannan gayyatar da kuka yi, kuma kamar yadda kuka ji Malam Siraju ya faɗi, maksudin wannan shine shekara ta 12 a wannan unguwa, kuma ina zaune lafiya lau da mutanen wannan unguwa, ko so ɗaya ba a taɓa jin an ce kai yi haƙuri ko kai yi haƙuri ba. Sannan su wasu kansu ma suna zaune lafiya ƙalau. Don haka unguwa ce wadda na ji daɗin zamanta, ina cikin jin daɗin zamanta. Ko da na zo wannan unguwa, waɗannan yaran wasu suna secondary school, wasu suna na secondary school da haka. To sai Allah ya sa suka ci gaba da karatu, yau sun yi digiri sun gama, har wajen mutum 15. Sai na ga dama ce ta in gayyato su in shirya musu walima domin su ji cewa akwai wani wanda yake jin daɗi idan sun samu nasara. Ko da shi ɗan adam yana so ya ji daɗin cewa ana celebrating ɗin shi, yana so ya samu wani wanda zai kuka idan abin kuka ya same shi, wani wanda zai mai dariya, ya mai murna da farin ciki in abin farin ciki ya same shi. To ina son waɗannan a matsayin su na ɗiyana da ƙannaina da ɗalibaina su ji cewa suna da wani na nan yana jin daɗi in suka samu nasara. Kaga a ce sun yi digiri duk su kansu, cikinsu akwai mahardata Qur'ani, cikinsu akwai waɗanda yanzu suke harda Qur'ani. Bancin haka, ko sallah masallaci su ke ba mu sallah, su ne limamanmu na unguwa da ke ba mu sallah, kuma da iko Allah da iyawa ta ni zaɓo su, ni ce kai ka dinga ba da sallah, kai ka dinga iƙama, kai ka dinga kiran sallah, kuma cikinsu babu wanda ya yi, cikinsu babu wanda ya failing. Yara ne masu tarbiyya, yara ne masu ladabi da biyayya, yara ne cikinsu wanda ya ce maka yi zai yi, wanda ya ce maka bari zai bari. To ina so in nuna musu cewa suna da wani wanda ke jin farin ciki da farin cikinsu, wanda in sun samu wani abin nasara zai ji daɗi. Kuma wannan ya zama motivation, ya zama ƙarfin gwiwa ga masu tasowa. Akwai ƙannensu da yawa da ke tasowa, ya zama ƙarfin gwiwa gare su, su ma su dage su yi karatu, su ji cewa idan ana karatu, su ji cewa idan ana karatu ashe akwai mutane na jin daɗi ina karatu, ba wahalar banza nake yi ba, ba ni kaɗai yake amfani ba, ashe akwai mutane da ke ma iya celebrating cewa na yi karatu na samu success. Kaga wannan yana da kyawu. Duk wanda yake sana'a ta karatu ne, kamar mu abinda muka taso cikin karatu ne, to kana buƙatar ka samu mutane da yawa da ke karatu tare da kai. In ba haka ba za a ta ƙaryata ka, ba za ka taɓa jin daɗin naka karatu ba. Idan mutum ya taso a unguwa shi ɗaya ka karatu, ko a cikin gari shi ɗaya ka karatu, ko shi ɗaya da karatu, in babu masu karatu gefe ne, to matsalar da ake samu za a yi ta ƙaryata shi, zai yi ta jin ba daɗi. Haka mai kuɗi idan ya zamana shi kaɗai da kuɗi, duk unguwa babu kuɗi, buge shi za a yi a ɗauki kuɗin, kuma komi ba a yi. Mun ga yadda aka yi wajen EndSARS protest last year. Kawai menene ya auku? Kawai jama'a ne wanda ba su da kuɗi suka fasa shagunan masu kuɗi suka ɗauki kuɗi, kuma komi ba a yi ba. Saboda me? Saboda talauci ya yawa a ƙasa. Don shi ƙasashen da suka ci gaba suke tattalin ko da yaushe ka a samu wannan dogon balance. Domin an samu dogon balance, matsala ake samu. Ala kulli halin, duk sana'ar da mutum ka yi ta ƙwarai, duk wani profession da mutum ka yi na ƙwarai, yana son a ce an samu wasu su ma suna ciki. Don haka domin in celebrating waɗannan kuma in ƙara danƙon zumunta da ke tsakanina da su da iyayensu, ina roƙo Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara makarantunsu albarka. Wanda ke tasowa daga da yanzu, ina roƙo Allah ya ba su ƙarfin gwiwa su ma su yi kuma har su kai wannan. Kuma shirye nake insha Allah, in koma samun irin wannan adadi, insha Allah zan koma shirya muku walima. Don haka kuna ji waɗanda ke tasowa, waɗanda a UG1, UG2 yanzu, da waɗanda a secondary school yanzu, insha Allah in kun koma kammala da wannan adadi, insha Allah zan koma celebrating ɗinku. Allah ya muna albarka, Allah ya saka mu kowa da alheri da ya zo. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Lillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala ibadihi allazina istafa, wa ba'd. Uwaye, malamai, yan uwa, abokanai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tsawaita rayukanmu zuwa ganin wannan walima wanda babban malaminmu ya shirya mana, wanda abu ne wanda ba za mu manta da shi ba. Abu na farko da nake son in yi kira ga 'yan uwana, na ɗai, dukkaninmu nan mun shiga jami'a da adadi mai yawa, kuma alhamdulillahi mu ƙara gode ma Allah na ya ba mu dama mun kammala karatunmu cikin minimum years inda an ka tsara muna ga karatun jami'a. Mun sani da dama cikin waɗanda mun ka fara yanzu ba su karatun, wasu kuma suna nan suna da gyararraki. To ba ƙaramar ni'ima ce ba Allah ya muna wanda ya sa mun yi karatun kuma mun kai ga kammalawa. Sai abu na biyu da zan kira kanmu kan cewa dukkaninmu, kamar yadda Malam Siraju ya ambata, Mun yi karatu different fields da dama, wasu law, wasu political science, wasu English, wasu mathematics. To, babban jan hankalin da nake so in muna shine kowane mu ya yi ma kai ne tambaya kan abin da ni karanta, wace fa'ida al'ummanmu, society mu za ta fa'idantuwa da shi kan wannan abin da ni karanta. Na karanci maths, to wace irin gudunmuwa zan bayar ga society mu kan abin da ni karanta? Ƙila English ni karanta, a unguwanmu akwai yara 'yan sakandare waɗanda ke fuskantar ƙila WAEC ko NECO ko JAMB da sauransu. Wace irin gudunmuwa zan ba suwa ta wannan abun da ni karanta domin su ma na ƙasa ya kasance a ce sun amfana? A ƙarshe kuma ina ƙara godiya ga shi malam da shirya muna wannan walima, kuma ina godiya ga abokanai, uwaye da malamai waɗanda sun ka samu damar halatta. Allah Subhanahu wa Ta'ala nake roƙo ya sanya muna albarka cikin karatunmu da al'amuranmu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Da kuma ina godiya ga malam, duk da dai ga mutane ya ga ya ce in zo in ce wani abu game da walimar ga da ya shirya. To ina roƙon Allah shi saka wa malam da alheri, saboda an ce mutum ya ciyar, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa akun minas salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. To yana da kyau a ciyar, in Allah ya baka ka ciyar kuma ka taimaka. Mallam ya ce in ɗan yi magana game da waɗanga da suka yi graduating. Ba, to hakika babban nasara ta a samu graduates a unguwa har guda 16, saboda shi mai ilimi da jahili ba su daidaita. Man arada ilmi fa alaihi bi ilmin, wa man arada al-akhirah fa alaihim bi ilmin, wa man aradahuma ma'an fa alaihi bi ilmin. Duk wanda ke nuhin duniya dole sai yana da ilimi, wanda ke kuma nuhin lahira dole sai da ilimi, wanda ka son su gaba ɗaya dole sai da ilimi. Kuma Allah ya ce, allazina hal yastawi allazina ya'lamuna wal allazina la ya'lamuna. Ba za su daidaita wanda da ilimi da wanda bai da ilimi. Ba za ku zira ko ga harkar mu'amala da kuma al'amura na. Akwai misali da wasu magabata ke bayarwa, hatta da dabba, kawai harkar karne, wanda Allah ya kawo misali karne biyu, da mai ilimi da wanda bai da ilimi. Hatta da karnai ba za su daidaita ba, saboda wanda adda ilimi, shi kare wanda adda ilimi, wanda an koya ma harkar farauta, shi an ka yadda idan ya yi farauta a ci naman shi. Amma wanda ya je bai da ilimi, in ya kawo abin ya zama musu, ba zai iya ci ba. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum shi bi ilimi min al-mahadi ila al-lahadi, turar da an kaye shi har ya zama ya mutu. To alhamdulillahi, ni da kuka gani nan ba ina alfahari ba, saboda Allah bai son fahari. I'm a graduate of political science, na yi pol science, kuma na yi masters in public administration. Haliyan I'm a student of Danfodiyo, ina Arabic, saboda ina so in fahimci addini, domin mutum ba zai fahimci Ƙur'ani ba da hadisi sai in ya san lugga. To shi zai kawo mishi shauƙi kuma da tadabburin yana karanta Alƙur'ani, saboda abin da mun ka sani na nan duniya ɗan ƙaramin lokaci ne, lokaci ne wanda kowa zai koma ga Allah, kuma Allah zai tambaye shi abubuwan da ya yi. In ka yi alheri, tabarakallazi biyadihi al-mulku ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa da rai domin ya jarabta wa zai ayyuka na ƙwarai daga cikinmu. To alhamdulillahi, waɗannan matasa da suka ƙara graduate, a faɗakarwa ta gare su, su san cewa duk abin da Allah ya baka, to kana iya biɗan lahira gare, kuma kana iya biɗan ma kanka lahira gare shi, na ka gyara ko ka gyara. Kuma su sani cewa ba wai don kayi graduate ba dole da ka gama graduate na samu aiki, saboda you cannot expect ana producing more than 100,000 graduates every year kuma a ce duk sai sun samu aiki. Kaga government cannot provide all jobs to them, ba zai yiwu ba.
To shawara ta gare su a zamana ni da ni ƙare, gaskiya alhamdulillah, yana cikin nasarorin da ni samu, mutum shi wa uwayensa biyayya. To mahaifina ɗan kasuwa na, bayan na gama ya aza ni bisa kasuwanci. To Allah alhamdulillahi, to cikin taimakon Allah, ba don na ƙara digiri ba, haƙiƙa wallahi akwai wani abokin mahaifina da ya so ya ban aiki NNPC. Mahaifina ya ce mini a'a, shi ba zai so haka nan ba, ya so in shiga harkar kasuwanci zai yi alheri. So ina jan hankali ga su waɗannan matasa cewa su sani idan aiki ka shiga ko kasuwanci ka shiga, ka dibi Allah, ka yi abun nan saboda Allah domin ka samu tsira. Kuma kada su rena ƙaramin business. Za ka ga wani ya ce, a'a, saboda I'm a graduate ba zan iya sai da shayi ba ko ba zan iya kafinta ba. So da yawa ka gani mahi yawancin masu kuɗi da duniya kuma da nanan, za ka ga sun fara da ƙaramin business ne har Allah kai su inda ya kai su. Mahi yawanci abin da ke kawo mana matsaloli, ka gani mutum sai ya rena business. Duk yadda ka ga business kowa ya fara shi, za ka ga ya fara kaɗan kaɗan ne har Allah kai shi inda ya kai shi. Ba haka kawai mutum zai samu kuɗi kwatsam, dole shi ya wahala. Kuma kowaye, ko wani iri ne, ko ma'aikaci ne ko ɗan kasuwa ne, za ka ga ya sha gwagwarmaya, ya faɗa nan, ya tashi nan, gobe ya samu, jibi ya asara. To haka nan na mutum zai daurewa insha Allah da yadda Allah kuma da tawakkali da Allah. In mutum ya dogara ga Allah, insha Allah Allah zai taimaka. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, insha Allah Allah zai mishi mahita. To shi a shawara ta da nika ba su gaskiya, kar su yi reliant su abin ga wai game da dole sai sun samu aiki. Wannan shi ke kawo ko su rena ƙananan sana'o'ika. Ya kamata idan mutum bai samu sana'a ba, akwai sana'o'ika da yawa. To sai mutum shi tunani shiga wani iri zai yi domin ya samu shi wa kansa mafita. Saboda kada mutum ya zama reliance ga wasu, ya zama self reliance. Yana da kyau mutum ya zama self reliance, yana iya samun wani abu kuma ya riƙe gaskiya, ya sa gaskiya cikin al'amari ne, kuma ya tausaya. Saboda in ka tausaya, Allah zai taimaka ma. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah na son masu kyautatawa. To shi a takaitaccen bayanin da ya kamata in yi, kuma ina roƙon Allah shi sa mu dace kuma ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ya yi wannan abun da ni da tun da nake shi ga na yi shekara 30 shi ga, amma ba a samu wanda Ubangiji Allah ya ba ikon yin wannan abun ba. Kuma akwai waɗanda suna da halin da suka yi shi, amma Allah bai ba su iko ba. Dokta, Allah shi saka maka da alheri. Kuma ka aza mutane ga hanya waɗanda nan gaba wani ko bancinka yana iya samun dama shi ma ya irin wannan ko bai kai ga ka ba. Allah ya saka ma da alheri. Sai su waɗanda Allah ya ba iko suka ƙare wannan karatun, duk su dukansu. Malamai sun riga sun yi bayani, waɗanda suka yi bayani a gaba. Idan ka samu ilimi, amfanin ilimin nan ya amfane ka, ya amfane na kusa gare ka da ma har wanda an nesa gare ka. Shine amfanin samun ilimi. Sannan kamar da kuka sani, lokaci ya zo na Alhaji ya riga ya bayani, Alhaji Abukuri ya riga ya bayani cewa magana samun aiki na gwamnati yanzu akwai wahala. Saboda haka ina son in jaddada muku, ku yi ƙoƙari ku nemi sana'ar da za ku fara, kowace iri ta. Mala Alhaji Abukuri ya riga ya magana cewa ko da ƙaramar sana'a ta, in ka fara ta za ka ci gaba. Sannan in ka kyautata ta, Ubangiji Allah zai shiga cikin wannan lamarin. Sannan ina son kuma in ja kunnen ku ga kuma matasa, yana da kyau. Zamani ya canza yanzu, idan ba ka ko kana da ilimi, idan baka samu shiga cikin wani abu, akwai wani abu da ya shigo mana ya zama mana jaraba, siyasa jaraba ta. To ko musuluncin ka son ka taimaka ma, idan babu waɗanda an musulmi a cikin harkar siyasa mayya-mayya, akwai wahala na iya taimaka ma musulunci. So wanda Allah ya ba dama daga cikin ku, yaga akwai kafa kuma yaga akwai damar da zai iya shiga shi nemi wani abu na siyasa, to yana da kyau ya kama, don da yawa majalisa sai a yanke shawara. Idan babu namu ciki musulmi waɗanda za su ce ba su yarda a yi wannan abu wanda bai kamata ba, wanda zai cuta musulunci, sai a yi a gama, kuma ya zama doka a ƙasa, tunda ba shari'a musulunci muke yi ba a Najeriya.